Mulhamina.
ملهمين أفضل من عمر، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم: إنه قد كان في الأمم قبلكم محدثون، فإن يكن في أمتي منهم أحد فعمر منهم. وقد وافق عمر رضي الله عنه ربه في عدة أشياء، ومع هذا فكان عليه أن يعتصم بما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يقبل ما يرد عليه حتى يعرضه على الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يتقدم بين يدي الله ورسوله، بل يجعل ما ورد عليه تبعا. وكان إذا تبين له من ذلك أشياء خلاف ما وقع له فيرجع إلى السنة. وكان أبو بكر رضي الله عنه يبين له أشياء خفيت عليه فيرجع إلى بيان الصديق صلى الله عليه وآله وسلم وإرشاده وتعليمه، كما جرى يوم الحديبية، ويوم مات الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ويوم ناظره من مانع الزكاة، وغير ذلك. وكانت المرأة ترد عليه ما يقول وتذكر الحجة من القرآن، فيرجع إليها كما جرى في أمور النساء، ومثل هذا كثير. فكل من كان من أهل الإلهام والكتاب والمكاشفة لم يكن أفضل من عمر، فعليه أن يسلك سبيله في الاعتصام بالكتاب والسنة تبعا لما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، لا يجعل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم تبعا لما ورد عليه. وهؤلاء الذين أخطأوا وضلوا وتركوا ذلك واستغنوا بما ورد عليه، وظنوا أن ذلك يغنيهم عن اتباع العلم المنقول، وصار أحدهم يقول: أخذوا علمهم ميتا من ميت، وأخذنا علمنا عن الحي الذي لا يموت.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 12, miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfurqan Bain Alhaqqi wal Butlan, wallafar al'imam Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 94. A malam ya tare na kuma malam yana cikin bayani akan cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga Allah, wato Alkur'ani da sunnarsa, su ne a gaba da komai. Da abinda mutum yake ji da shi na ilimi ko yake ji da shi na matsayi, to dole ne ya bi Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dole ne fahimtarsa ta tafi tare da abinda Alkur'ani da sunna suka zo da shi. Matsayinsa ba zai sa Ya saba wa Alƙur'ani da sunna ba, ko a bi shi akan abin da ya saba wa Alƙur'ani da sunna duk matsayinsa. Saboda haka abin da zai riƙa fahimta ko ya riƙa ji ko ya ji yana so, dole ne ya auna wannan abin da abin da yake cikin Alƙur'ani da sunna. In ya yi daidai da wannan sai ya karɓa, sai ya yi aiki da kayansa. In bai daidai ba sai ya aje shi. To shine malam ya ce fa zawqu wal wajdu huwa yarji'u ila hubbil insan wa wajdihi bi halawatihi wa zawqihi wa ta'mihi. Fa zawqu wani ɗanɗanon mutum, da kalma ce da kamar yadda muka sha faɗa sufaye suna amfani da ita, suna nufin abin da mutum zai kai gare shi na ɗanɗanar wasu al'amura ko wasu ra'ayoyi ko wata fahimta wadda ba lalle ne ya ce zai kawo maka aya da hadisi a kanta ba. Shi dai haka ya ji ɗanɗanon ya masa, ya ɗanɗana ya ji ya yi daɗi, saboda haka yake cewa kowa ya zo shi ma ya ɗanɗana, ko kuma haka shi kawai yake ji a ransa, shi ne alwajid. Shi kawai haka ya ji a ransa ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza a samu lada, ko abu kaza, abu kaza ga yadda yake, haka kawai da molanka. To shi ne Ibnu Taymiyya ya ce irin wannan ɗanɗane ɗanɗanan da wannan jiye-jiyen, galibi mutum yana jin abin da yake so ne, abin da ya masa daɗi yake son shi a rai. Kamar abinci ne, wani abin da za ka ɗanɗana ka je ya yi maka daɗi, wani yana ɗanɗana zai furzar ya ce bai yi masa daɗi ba. Abin da za ka ji kana ci kana santi, wani kuma mamakin ka yake da kake cin wannan abu. Saboda haka yana komawa zuwa ga abin da mutum yake so ne kawai, amma ba zai zama hujja ba dan kai ka ji daɗin abu to dole kowa sai ya ji daɗinsa. To shine yake cewa wa fadhawqu wal wajdu yarji'u huwa yarji'u ila hubbil insan, yana komawa ne ga abin da mutum yana so kawai, wa wajdihi da abin da yake ji, wa wajdihi bi halawatihi wa zawqihi wa ta'mihi, da abin da yake ji na daɗinsa, wa zawqihi da ɗanɗanarsa da yayi, wa ta'mihi da ɗanɗanansa, ɗanɗanarsa da yayi ya ji yayi masa, ɗanɗanan kuma yayi masa. Wa kullu sahibi mahabbatin falahu fi mahbubihi zawqun wa wajdun. Duk wani ma'abocin soyayya to yana da zauƙin da yake da shi dangane da abin da yake so, yana da jin abin da yake ji game da abin da yake so. To abin nan da kake gani ko kake ji ko kake ɗanɗana daga wanda kake so, ba lalle ne kowa da kowa sai ya ji haka ba. Kai dai ne kake jin kayanka haka. Fa in lam yakun zalika bi sultanin min Allah, idan wannan daɗin da kake ji na wannan abin da kake so ba da wata hujja ce daga Allah ba, wa huwa ma anzalahu ala rasulihi, hujjar kuwa ita ce abin da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, da abin da ya saukar masa na alhikma, ita ce sunna. Waɗannan abubuwa biyu su ne hujjar. To idan wannan abin da kake jin daɗinsa, kake jin yayi maka a rai, idan dai ba wata hujja ne kake da ita daga alƙur'ani da sunna ba, kana sahibuhu muttabi'an li hawa, to ma'abocin wannan abu kawai yana bin son zuciyarsa ne. Wato zuciyarsa kawai yake, abin da zuciyarsa kawai take so yake bi, amma ba wai addini ne ba, ba wai addini ne ba. Nan Ibn Taymiyyah dai yana jan hankali ne zuwa ga waɗanda za su miƙe ƙafa su shaƙi iska su yi ta faɗar abubuwa da ka, kuma so suke yi a yadda cewa addini suke faɗa, kuma su dage cewa mutane su yadda da abin da suke faɗa. Gashi babu wata hujja daga abin da Allah ya saukar wa manzansa, ba hujja daga Alƙur'ani, babu hujja daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai da molanka mutum zai zauna ta shirya maganganunsa, ta shirya labarinsa, ya shirya wasu abubuwa na wurdai na ibada da kansa, kuma ya ce shi yana ganin wannan abin yana da daɗi, ko shi ya jarraba ma ya ji daɗinsa.
Da malam yake cewa wannan yana bin son zuciyarsa ne kawai. Kana sahibuhu muttabi'an li hawahu bighairi hudan. Mai bin wannan yana bin son zuciyarsa ne ba tare da shiriya ba, shiriya daga Allah, to ba tare da Allah ya nuna masa wannan abun a matsayin addini ba, ba kuma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya nuna masa wannan abun a matsayin addini ba. A'a, san zuciyarsa ne kawai ya shirya masa da shaidaninsa. وقد قال الله تعالى, كما الله تعالى yana cewa: wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu batacce, inji Allah, ba batacce kamar wanda zai riƙa bin san zuciyarsa ba tare da shiriya daga Allah ba. To wannan shine makurar bacewa, mutum ya zanto san zuciyarsa kawai yake bi, ba abin da Allah ya shiryar da shi na Alkur'ani da sunna ba. To Allah ya ce babu batacce kamar sa. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce: wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma ittarirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da mushrikai, mushrikan Larabawa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da shari'ar su ambaci Allah lokacin da za su yanka dabbobinsu. In sun zo yanka dabbobi, to su ambaci Allah, kuma duk abin da ya mutu ba a yanka shi da ambatan Allah ba, ya zama mushi, ba za a ci ba. Duk wata dabbar da ta mutu ba tare da an yanka ta da sunan Allah ba, to ba za a ci ta ba. To da Annabi ya zo musu da wannan shari'ar, sai suka koma suna cewa: ka ji shi, wai mu ci abin da muka kashe, amma ba za mu ci abin da Allah ya kashe da kansa ba. Wato ya mun fifita namu kisan akan kisan Allah. Saboda haka sai suka yi ta zindan Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, suna ga abin da suka yanka wani aisu suka yanka shi ya mutu, amma abin da suka samu ya riga ya mutu da kansa, to Allah ne ya kashe shi, don haka yankan Allah ne. To saboda haka sai suka zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya fifita kisansa akan kisan Allah. To shine Allah ya ce: wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi. Me yasa da me ya same ku, ko me kuke da shi, me kuka taka da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba, ku ce wai wannan mutum shi ya kashe shi? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bayan haƙiƙa Allah ya yi muku bayani dalla dalla akan abin da ya haramta muku. Daga cikin abin da Allah ya haramta muku, bai haramta muku abin da kuka yanka ba, amma ya haramta muku mushi, ya haramta muku abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, da sunan wani Allah, da kuma abin da ya yi mushe, Allah ya haramta muku wannan. Illa matturirtum ilaihi, sai abin da kuka matsu zuwa gare shi, wato larura ta sa ku dole ku ci, kamar mutumin da yake ya ɓace a dokar daji ko yake tafiya a tsakar daji, ba gari gaba ba gari baya, ga yunwa kuma ta kama shi, ba ya da wani abin da zai ci a tserar da rayuwarsa, ya kuɓutar da rayuwarsa, sai ya ci karo da mushi, ya ci karo da wata dabba amma mushi. To shari'a ta ce an halatta masa ya ci gwargwadon abin da zai tsirar da rayuwarsa da shi, ya ci gwargwadon abin da zai rayu. Da zarar kuma ya samu abin na halal, to sai ya daina ci. To wannan shine abin da shari'a ta zo da shi. Abin da yake ad-darura to tubihul mahzurat, ita larura tana halatta maka abin da aka haramta maka a yanayin darura. Sannan kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kowace larura ana duba abin da yake daidai da wato zai fitar da kai daga wannan larurar. Mutum ba zai take cikin shi bai tam kuma ya yi guzuri ya sa a jaka ya ci gaba da ci, a'a, ya ci ya kuɓutar da rayuwarsa, shikenan. Wannan shine ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. To saboda haka abin da yake mushe ne Allah ya haramta muku ci, illa matturirtum ilaihi, sai abin da kuka samu kanku cikin larura zuwa gare shi.
Wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm. Allah ce to amma da yawa da yawa daga cikin su suna batar da mutane da sauye-sauyen zuciyarsu ba da ilimi ba. Wannan shine mahallu shahid, wato maganganun da suke yi ba aya ko hadisi suka kawo ba, ba Allah ne ya musu wahayinsa ba, a'a, kawai da ka suka yi kiyasta wani abu, suka yi misale-misalensu suka faɗa, amma ba wai hujja ce suke da ita daga Allah ba. To shine Allah subhanahu wataala ya kirawo irin waccan maganar da suka yi da ire-iren ta cewa san zuciya ne kawai. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle ubangijinka yafi kowa sanin waɗanda suka wuce iyaka, suka tsetare iyaka cikin lamarin Allah. To saboda haka malai yake cewa irin waɗannan san zuciya kawai suke bi, Allah kuma ya yi tir da waɗanda suke bin san zuciya. Allah ya Allah warare da su. Wa kadhalika man ittaba'a ma yaridu alayhi min al-khitab aw ma yarahu min al-anwar wal ashkhas al-ghaibiyyah ولا يعتبر ذلك بالكتاب والسنة فإنما يتبع ظنا لا يغني من الحق شيئا. To sannan mala ya ce to kamar haka ne har ila yau wanda yake bin abin da ya zo masa, ya ji ya zo masa na wasu muryoyi da ya ji wasu maganganu ana yi da shi ko cikin dare ko cikin duhu, ana wasu maganganu, ana gaya masa wasu maganganu, aw ma yarahu min al-anwar wal ashkhas al-ghaibiyyati, ko abin da yake gani na wasu wani haske, ya dinga ganin wani haske ko wasu mutane na ɓoye, irin waɗanda ake ba su riddai a sa su a halwa, ce mutum ya keɓanta ya kaɗaita na tsawon lokaci shi kaɗai a ɗaki, ɗakin da babu haske sai duhu, ƙila duk an rufe wanduna, iska ma ba a samunta isasshiya, a bashi da zabgegen carbi mai ‘ya'ya 1000, sannan a ce zai yi ta yin wannan wurdan da aka laƙanta masa, ba isasshen abinci, dan ba shi ɗan abin da ba zai bai taka karya karya ba na abinci a yini, don kada ya mutu. Saboda haka yunwa gaba ɗaya ta ci ta ci ta cinye shi, ya zamana har ya fara fita daga hayyacinsa, ana so sai ya yi wusuli, sai ya yi wusuli, saboda ya narke, ya ƙare, ya zagonye gaba ɗaya, ya zama da babu shi, ya ji cewa ba shi kuma ba komai, kowa kowa Allah ne. Kun san ita ce tarbiya. Na san watakila a nan ba za a rasa wanda suka yi ta ba. Kafin Allah ya ceto su su dawo ta farkin sunna. Yanzu mutane sun waye, ba kowa ake iya cin nasara a kansa ba, a zo a danna shi a ɗaki, a rufe shi, a bar shi da yunwa na tsawon lokaci, a ce wai zai yi usuli, zai yi fana'i. Saboda haka daga lokacin kuma yana iya bugun ƙirji ya ce shi Allah ne, ko ya ce kowa Allah ne, ko komai Allah ne. To wasu ta nan daga nan suke haukacewa, wasu kuma bala'i in yi bala'i su yadda sun ga Allah ɗin dan a fito da su, saboda ya ci gaba da zama zai iya rasa ransa. Da yawa akwai mahaukata a da can, mun ta ganin mahaukata za ka ga suna yawo suna ta zikiri, za ka gan shi duku-duku yana faɗawa kwata, ya shiga bola, ya ci kaza, yana amma yana ta zikiri. To irin waɗanda wannan hau ya faɗa kansu ne. Amma yanzu mutane hankali ya zo musu sosai, ba a cika yadda da wannan ba. To saboda haka mutum saboda tsananin yunwa sai ya riƙa ganin wani haske-haske, ba kuma cikin duhu yake. To sai a ce masa alamar ka gani, ka kai ka isa. To shine ya ce duka wanda yake jin wannan, ko ya ji wasu 'yan muryoyi ana wasu maganganu da shi, ya rasa mai maganar da shi, ko ya riƙa ganin wani haske yana giftawa a gabansa, yana walƙawa a gabansa, ko ya riƙa ganin wasu mutane haka, ya ga kamar jiki-jiki na mutum gashi dai, amma ba iya gane waye mutum ne, dabba ce, menene.
To shine malai ya ce duk wanda yake bin waɗannan abubuwa, wala ya'tabiru zalika bil kitabi was sunnah, baya wato yin la'akari da Alqur'ani da sunna akan wannan, to baya komawa ya auna waɗannan abubuwan da yake gani ko ake gaya masa da Alqur'ani da sunna, fa inna ma yattabi'u dhannan la yughni min al-haqqi shay'a. To kawai shaci faɗi yake bi, zaton banza yake bi, wanda ba zai wadatar da shi ba, zai amfana mishi komai ba dangane da gaskiya. Falaysa fil muhaddathin al mulhamin afdalu min Umar. Idan ana maganar waɗanda ake wa ilhami, Allah ya kinsa musu faɗar gaskiya a bakinsu, ya zanto Allah yana saisaita ra'ayinsu duk sanda suka yi magana ko suka kawo ra'ayi, in aka tafi aka tafi aka dawo, sai a samu ra'ayinsu daidai ne, ko a samu ayoyin Alkur'ani da sunnar Annabi sun dace da ra'ayin, duk da cewa lokacin da suke furta maganar tasu ba lalle ne sun halarto wata aya ko hadisi ba, amma Allah ya ba su gaman katar, yana kinsa musu faɗar daidai lokacin da suke magana. Su ne ake ce musu almulhamun ko almuhaddathun, duk ma'anarsu ɗaya. Almuhaddath shine almulham, wanda ake masa ilhami. Ga ce ilhami shine ilhami, shine Allah ya kinsa maka faɗar gaskiya akan harshenka ba tare da kayi wani kasdi ba, sai ka ga hikima tana bayyana a bakin mutum. To shine malam ya ce a cikin wannan al'umma, irin waɗanda suke da irin wannan baiwa, babu wani wanda ya fi Sayyidina Umar. Cikin wannan al'umma masu irin wannan baiwa ta ilhami, ba wanda ya kai Sayyidina Umar, domin shine ya samu shaida kat daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce innahu kana fil umami qablakum muhaddathuna, ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabace ku akwai waɗanda ake wa ilhami. Fa in yakun fi ummati minhum, to idan a cikin al'ummata aka samu wasu, minhum ahadun, aka samu wani cikin al'ummata, fa Umaru minhum, to Umar yana cikin su. Annabi ya tabbatar da cewa Umar yana da wannan taufiki, yana da wannan taufiki, kamar yadda shi da kansa yake cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar. Allah ya sa gaskiya tana gudana akan harshensa. Ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar. Da a bayana akwai annabi, to da Umar ne. To amma babu wani annabin da Allah zai aiko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annabawa. To shine yake cewa a cikin wannan al'umma duka kakab ba wanda ake wa ilhami, Allah yake saisaita harshensa in yana magana kamar Sayyidina Umar. Wa qad wafaqa Umar rabbahu fi iddati ashiya. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi maganganu cikin abubuwa daban-daban, kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa, ya dace da maganar Allah. Lokacin da yake furta maganar, ayar bata sauka ba, amma idan ya furta kuma sai aya ta sauka ta dace da abin da ya faɗa. In wata shawara ce, sai kaga Alƙur'ani ya sauka ya goya masa baya akan ta. Shine wanda ya fara cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla, me zai hana ba za mu riƙi gurin sallah a maqami Ibrahim ba? Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Shine wanda ya fara magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan da lokacin ba a saukar da ayar da ta hana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kawai kowa da ya zo yana tutiyar cewa ai manzan Allah manzansa ne, shugabansa ne, sai ya danna kai gidansa, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da gari ne akwai musulmi, akwai munafukai, akwai salihi, akwai wanda ba salihi ba. To shine sai na Umar ya ce ya Rasulullah, da ka tsare matanka, a daina barin kowa da kowa ya shiga gidanka, alfajir wal salih wal fajir ko wal barr wal fajir. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da ayatul hijab. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina. Wannan ayar ita ce ayar da aka saukar. Allah ce to kar ku sake shiga Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ku ce za ku je cin abinci, ko ku zauna in kun samu ba a gama ba ku zauna kuna jiran sai ya dahu. Akwai wanda in sun je ba a gama ba su ce to ba za mu dan tsaya. Ai to Allah ya hana, ce illa an yi uzana lakum, sai dai an muku izini sai ku shigo, amma ba izini kar ku shiga. To haka nan shine wanda lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tasa shi a gaba cewa sai ya musu ƙarin kuɗin cefane, a Annabi fushi da su. Allah subhanahu wata'ala, a Sayyidina Umar da ya nemi shawarar Sayyidina Umar ce, ya ce ya Rasulullahi, Allah bai matsa maka sai ka zauna da su ba, in ka ma rabu da su Allah zai canza maka waɗanda suka fi su alheri. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayat suratul Tahrim, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, azwa ƙarshen aya. Sai ayat ta zo daidai da shawarar da Allah ya bawa, da shawarar da Umar ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na qadiyar asara Badr, lokacin da aka kamo ribatattun yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Abubakar da Umar ya nemi shawararsu, su ne manyan waziransa. Sai na Abubakar ya ce to ya Rasulallah, ina ganin a karɓi fansa kawai a sake su, kaga kai za ka amfana da fansar da za a karɓa wajen tafiyar da al'amarin al'umma, sannan kuma su watakila ko su ba su musulunta ba a tsatsansu su haifi waɗanda za su musulunta. Ina ga wannan ya fi maka, in ji Sayyidina Abubakar. Annabi ya tambaye Sayyidina Umar, to ya za a yi da su? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ni ba ni da ban goyi bayan ra'ayin Abubakar ba. Ni ra'ayina kaga mutanen nan sun cutar da mu ba kaɗan ba, sun cutar da kai, kuma manya ne a cikin kafircin, a immatul kufri ne, ba ƙanana ba ne, manya ne. Kawai ka haɗa kowa da ɗan uwansa ya sare mai kai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa sai ya fi yadda da ra'ayin Abubakar. To shine wata rana kawai sai na Umar ya tausaye ga Abubakar da Umar suna, manzo Allah da Abubakar suna ta kuka. Ce ya Rasulullah, me yasa ku kuka? Ku gaya mun, idan zan iya kukan in yi kukan tare da ku, in ba zan iya ba ma tabakaitu ma'akum, in kakalo kukan ma ko ba zan iya yin shi ba. Ya ce ya Umar, ra'ayin da muka tafi a kansa, Allah ya nuno min azabar jama'ata kusa da bishiyar can, ya nuna masa wata bishiya, wato dab da bishiyar can. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya masa, Allah ya saukar da ayat suratul Anfal, kana libin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. To kaga nan ma Allah subhanahu wataala ya goyi bayan Umar ne akan su. To irin waɗannan akwai sallah ga munafukai lokacin da Abdullahi bin Salam, lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu, ɗansa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zo ya masa sallah. Ka san ɗa da uba, ko da cewa uban kafiri ne, munafiki ne, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan abin da ke tsakanin ɗa da uba ba za a iya cire shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa faɗa ba, ya ce kai babanka mugun munafiki ya cuce ni, ka zo kana can je masa sallah. Annabi ya san munafiki ne, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je yayi wasu maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yake cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhall. Shi ɗansa Abdullahi, shi ma sunan shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul, ɗansa Abdullahi ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ya zo samu ya isa manzo Allah, ya Rasulullah, da ka sa wani ya je ya kashe babana, ni kuma ita jin haushinsa, ko ma zuciya ta kwashe ni, ni ma in je in far masa, ya Rasulullah, a banni ni in kashe shi da hannuna.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi ya kashe munafiki, saboda in ya kashe munafikai za a ce yana kashe sahabbansa, a yi amfani da wannan wajen yakarsa, ana ta yada propaganda, ce to ku kuna dan kuna ta wani rawar jiki wai za ku musulunta, to kuna ga waɗanda suka musulunta ga su can, jiya ba ku je ya kashe wani ba, jiya ma ba ku je ya kashe wani ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kashe wani munafiki duk da ya san kafircin su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi dama, sai ya tafi je tare ƙofar Madina. Babansa ya zo shigowa ya ce ba za ka shigo ba sai ka janye maganar da kai, kuma Annabi shi ne mafi izza, kai ne mafi kaskanci. Saboda haka ya san irin aika-aikar da mahaifinsa ya yi da maganganu na rashin dacewa, na rashin mutunci da ya riƙa faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bata cire abin da ke tsakanin ɗa da uba ba. Yana fatan ubansa ko zai samu wani sassauci idan Annabi ya masa sallah, ya roƙe shi don Allah ya ba da taguwarsa a yi masa likkafani da ita. Annabi ya ɗauka ya bashi. Saboda haka lokacin da ya zo zai tafi, Sayyidina Umar ya shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba ka tafi ba, ba za ka je ba, mutumin nan gashi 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 gashi. Annabi ya ce na sani. Saboda haka ƙarshe ya ce wa Sayyidina Umar, ka kauce min ga hanya, Allah zaɓi ya bani, astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yace dan haka Allah zaɓi ya bani, ko in yi musu gafara ko ka in nema musu gafara. In zan nema musu gafara, in ji Allah, sau 70 ba zai gafarta musu ba. Yace wallahi da idan na san na ƙara akan 70 din za a gafarta musu, da na ƙara. Da haka dole Sayyidina Umar ya haƙuri, ya je ya masa sallah, ya tsaya kan kabarinsa ya masa addu'a. Sai ga aya ta sauka: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kada ka ƙara yi ma wani ɗaya daga cikin su sallah da zai mutu har abada, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa kana masa addu'a, saboda sun kafirce wa Allah da manzansa, sun mutu suna fasikai. To kaga anan ma Alqur'ani ya sauka ya goyi bayan shawarar Sayyidina Umar. To ire-iren wannan suna nan da dama wanda ake kira muwafaqatu Umar. Saboda haka sai ya kawo ra'ayi kuma sai kaga Alqur'ani ya zo daidai da ra'ayinsa. To shine yake cewa wa qad wafaqa Umaru rabbahu fi iddati ashiya, wa ma'a hadha fa kana alayhi an ya'tasima bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da wannan matsayi da Sayyidina Umar ya samu, dole ne a kansa ya yi riko da abin da manzo Allah ya zo da shi. Bai da iko ya ja da baya ce shi ma yanzu tun da gashi gashi ya ce shi ma ya zama wani authority ne a tsaman kansa, shi ma wata hukuma ce ta shari'a. Dole shi ma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqbalu ma yaridu alaihi hatta ya'ridahu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Bai isa ya karɓi abin da ya zo masa na ra'ayi ba sai ya ginda ya shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai je kawai ya ta aiki da abin da yake gani ba, duk da gashi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ya samu muwafaka, to kada ya ce shi kenan ai shi Allah subhanahu wataala yana yin sa, saboda haka bara ya koma kawai ya dinga yin abubuwansa da ka, ba sai ya gaya wa Annabi ba. A'a, ko me ya ji sai ya ginda ya shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya yi daidai da abin da Annabi ya goya masa ba shi kenan, in bai goya masa ba ba dole ya haƙura. Wala ya taqaddamu baina yaday Allahi wa rasulihi, bai isa yayi gaban kansa ba, ya wuce gaban Allah da manzansa. Bal yaj'alu ma warada alaihi idza tabayyana lahu min dhalika ashiya'u khilafa ma waqa'a lahu fayarju ila sunnah. Bal abinda ya zo masa na ra'ayi ko na fahimta ko na tunani, idan ya bayyana gare shi saɓanin abin da yake na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole ya koma zuwa ga sunnar. Ba zai ce a'a shi ai yana samun wani goyon baya ba a baya bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya tibire ce shi ai ba daidai yake da sauran ba, don haka abin da ya gani kawai shi za a yi. A'a, dole ya haƙura ya koma zuwa ga sunna, kuma haka rayuwarsa ta kasance.
Da dama akwai wasu abubuwa da suka ɓoye gare shi, kuma aka gaya masa, kuma ya haƙura da ra'ayinsa. Suna nan da dama. Ka duba Raf'ul Malam an al'a'immatil a'lam na Ibn Taymiyyah, duk ya ta kawo misalan su lokacin da yake cewa babu wani ɗaya daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk girmansa, sai wani abu na sunna ya ɓuya gare shi. Babu wanda zai ce ya karaɗe gaba ɗaya sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi ta kowace nahiya, ba zai yiwu ba. Wata rana sai.